Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Darasin da ya gabata mun yi dubi akan suna yawa-yawa, wato suna marasa ƙirguwa, da Ingilishi ana kiransu uncountable noun. Darasinmu na yau su ake kira, za mu dubi ne akan wani daga cikin ire-iren suna wanda ake kiransu suna masu jiki ko kuma suna na zahiri, wanda a Ingilishi ake kiransu concrete noun. Duba ga irin sunan wannan nau'i na ire-iren suna, za mu iya fahimtar cewa tunda an ce a zahiri, wato abu ne a bayyane, abu ne da ake gani ƙuru-ƙuru, ana gani ƙiri da muzu, ana ganin su a zahirance, babu shamaki, babu wani abu ɓoye a cikin ire-iren wannan suna. Da haka idan aka ce suna na zahiri, kamar yadda muka ambata, a Ingilishi ana kiransa concrete noun. Suna ne na ire-iren abubuwan da ake iya ganin su da ido, ana iya jin su, ana iya taɓa su, saboda me? Suna da jiki. Duk abin da yake da sura yana da jiki, ana iya ganinsa, ana iya jinsa, ana kuma iya taɓa sa. Wannan abin na daga cikin ɗaya na misalan ire-iren suna masu jiki, wato suna na zahiri. Wato ana iya gani, ana iya taɓawa, ana jin su, wani lokaci su ma suna jin mutane. Idan aka yi dubi ga mutum, halitta ce da yake da jiki, za a ji shi, za a gan shi, za a taɓa shi. Da haka suna ne na zahiri mutum. Haka dabba, haka tsuntsaye, haka duk wasu abubuwa da suka shafi waɗanda muke iya sarrafa su da hannayenmu, kamar kujeru, kamar littafai, kamar gidaje, kamar motoci, duk wasu abubuwa, tebura, su hatsi da muke gani, dukkansu na daga cikin misalai na suna na zahiri. A taƙaice, idan aka ce suna na zahiri, ana magana ce akan duk wani abin da ake iya gani, ake jin su, ana iya kuma taɓa su. Su ake nufi da suna na zahiri. Mu haɗa darasi na gaba. Har kullum Yakubu Muhammad Haruna ke ci gaba da nazari da kuma gabatar da darussa a cikin harshen Hausa. Hakan na da buƙatar ɗalibai masu karatu da saurare su san, su fahimci irin ɗimbin baiwar da ke cike, da ke tattare, da ke ƙunshe a cikin wannan gawurtaccen shahararren harshe na Hausa. Mu haɗa karo na gaba. Ku ci gaba da liking, ku ci gaba da sharing, ku ci gaba da subscribing.